نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ‘yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a nan wuri a wannan studio namu a yau Lahadi 20 ga watan Rabiul Akhir, hijira na da shekara 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan Oktoba, miladiya 2025. Mun taru a wannan markazi na Wa'ayul Islami Litta'alim wal Irshad nan tsallaken gonan ganye domin ci gaba da karatuttukanmu da muke yi game da lafiyar 'ya mace jari. Yau insha Allahu za mu ci gaba da kashi na 9 a wannan zama namu. Ni mai gabatarwa Nurse Hannatu Aminu Yaro, tare da ni babbar likiciyarmu, ƙwararriyar likita fannin ciki da goyo, Dr. Fatima Mahmud, barka da zuwa.
Barka ka dai, sister.
Muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. So insha Allahu, ba kamar da masu sauraron mu suka sani, mukan fara da amsa tambayoyi. So insha Allahu yau tambayar ma dai babu yawa, an yi tambaya, insha Allahu za mu amsa tambaya, daga nan sai mu shiga ka'in da na'in cikin program ɗinmu a kan topic ɗinmu na yau. Kafin nan, kafin mu fara, tambayar na farko shine ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan likitocinmu suna lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Don Allah, budurwa ce, idan hailanta, watan al'adanta ya gabato zuwa, sai nipple ɗinta guda ɗaya ya dinga ƙaiƙayi sosai. To wannan abin damuwa ne ko ba matsala ne mai da za ta shiga cikin tashin hankali ba?"
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda dai mukan yi bayani, mafi yawanci idan aka yi tambaya, idan ba an ba da ƙanana ƙananan tsokaci ba a kai, ba lallai ba ne mutum ya ba da amsa ƙat'an a kan shi. Amma abin da muka sani shine a cikin canje-canjen, kuma ina tsammani kamar mun ɗan yi bayanin su, tsokacin su a lokacin muke maganan al'ada. To a cikin abubuwan da mace za ta lura da shi kafin al'adanta ya zo shine wasu za su ga nonon su ya ƙara girma, yakan ɗan, wasu ma sai su ce miki kamar sun ji kamar ya kumbura ko ya rinƙa musu zafi. Wani lokaci zafin zaki ga nono ɗaya, wani lokaci ɗaya nono, wani lokaci dukan su biyu. To shi ma kan maman za ta iya ta lura da canji. To amma matsalar tawa da zai sa ba zan iya in bata amsa kaɗan ba shine ban san shekarunta ba. Saboda yanzu alal misali idan wannan baiwar Allah ta kai a ce kamar shekara zuwa 30 da ya haura sama, kuma kila ta manyanta shekara 50, kin ga abin da zan faɗa mata ba ɗaya ba ne da wanda za a faɗa mai wanda yanzu suka fara al'ada yayin shekara 10 zuwa 20. Yawwa. To amma inda za ta ɗan ƙara samun kwanciyar hankali shi idan ta lura cewa shi wannan ƙaiƙayin a lokacin kaɗai yake zuwa, kuma da zarar al'adanta ya zo za ta ga kwata kwata ya tafi. Saboda ai duk abin da ke kawo wa'innan canje-canjen shine sinadaran da ke yawo a jiki wanda suke shirya jiki ya zubar da jinin al'ada. To a lokacin da kuma jinin al'ada ya zuba, ai wa'innan sinadaran sun janye a jiki kenan. So ya kamata kowane irin canji take ji akan nononta idan al'adan ya zo, ta ga cewa shi ma wannan matsalan ya kau. Idan har tana da taraddudi a zuciyarta irin wannan, gara ta je likita ya duba. Sannan ya tantance ko yana da alaƙa ne da sinadaran da ke yawo jikinta, yana da alaƙa da al'ada, inda ba sai ta shiga damuwa ba. Yawwa, wasu kuma zaki ga sukan samu ƙaiƙayi ta ce ai ko wani ma skin problem ne. Kin gane, matsala ce ta fatan jiki, tun ba idan lokacin sanyi ya zo ba. Kin san iskan zaki ga a bushe yake. Yawa, yanzu zaki ga leɓe lokaci yakan yawa yana bushewa, leɓe ki ga yana tsagewa. To wasu sai ki ga kan nonon su, wasu ma har tsagewa sai wasu ma ya rinƙa musu ƙaiƙayi alamun bushewa. To yawan da kiga za a ce a rinƙa ƙoƙarin ana sa shafa mai ko wanda zai ma jiki nagarta, man kaɗe da makamantan haka.
Amma da idan dai har tana da taraddudi a zuciyarta, gara ta je, saboda gaskiya kin ga matsalan dajin nono ba abu ne da ake wasa da shi. Yanzu kuma muna ta samun mata suna samun matsalar nan a shekarun da da ba ma ganin su. Kiga yarinya shekara 20 da yan ɗori kaɗai, amma a je asibiti sai a ce ana fama da dajin nono. So idan har tana da damuwa a zuciyarta, ta je likita ya duba ya tantance, insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Ina insha Allah za mu shiga cikin asalin darasinmu na yau, ka'in da na'in, wanda muna so yau za a yi bayani ne game da abubuwan da mace ya kamata ta kula da su kafin samun ciki. Insha Allah. Wannan shine topic ɗinmu na yau da izinin Allah. Likita, idan muka ce maybe mace tana shirin samun ciki, me ya kamata ta kula da su? Me muke ma'anan shi? Har sai an yi wani cewa a kula da jiki, ko dai shi ciki kawai ba dai ya zo ne mace ta ga tana da cikin ba, ko sai ta yi wani shiri?
kawai ya zo A sosai kuwa, sister. Ai kamar yadda akan ce a turance, "The journey of a thousand miles ko begins with a step." To shi ma a da mukan yi tunanin cewa ai ciki ba wani tashin hankali bane ba, kawai ya shiga, kila babban wahalar ma shine a fara laulayi, kin gane, ciki na ƙara girma, a zo zango na ƙarshe shi ma nauyin jiki da kasala da su menene. A'a, to yanzu bincike ya nuna cewa wannan kulawan da ake da jiki kafin a samu ciki ya kuma kowane sashi da samun ciki, ko a ce zangon farko, wato first trimester, ko na biyu ko na uku, ya fi su muhimmanci. Saboda idan ya zama na jiki yana da nagarta, to za ki ga cikin da zai ɗauka shi ma mai nagarta ne. Ai yanzu bincike yana nuna cewa matsalolin da muke gani na masu ciki tun ba wanda ke da alaƙa da ciki kaɗai ba, kamar irin su pre-eclampsia, akwai abin da ake ce ma wato kanin tsinkau tsinkau kenan ko da kuma tsinkau tsinkau ɗin shi kanshi. Akwai wanda ake ce ma gestational diabetes, wato ciwon suga ne amma shi yana da alaƙa kaɗai da ciki ne, wato in tana da juna biyu ne kaɗai take fama da wa'annan. To da a ce za a samu mutum mace ta zama tana da nagarta kafin ta samu ciki ko, duk yana iya rage yiwuwar samun duka irin waɗannan matsaloli. Kuma wannan lokacin ba wai fa matan kaɗai ake tunani ba. Kin san yadda Bature yakan ce, "It takes two to tango," ko? Komai na harkan ciki da mace ne da namiji. To yanzu bincike yana nuna hatta shi ma uban ɗan ya kamata a ce ya zama yana cikin nagarta. Kin gane, jikinsa yana cikin lafiya da ƙoshin lafiya yadda ya kamata kafin ya samu ciki, saboda a rage yiwuwar samun da yawa daga cikin matsalolin da ake samu idan an samu juna biyu.
Ikon Allah, masha Allah. Abu na masana, kun ga dai wannan bayani kawai ya tabbatar mana da cewa alhamdulillah muna da ƙwararru a cikin lamarin. To yanzu likita ta yi mana bayanin cewa dai meye dalilin kulawa da mai cikin ko? To kamar a wani lokaci ne kulawan nan ya fi tasiri? Akwai wani lokaci da za a ce irin ga lokacin da ya kamata macen ta kula? Dama dai mun san eh kafin ciki ne, to amma akwai a lokacin akwai wani lokaci da ya fi kula da hakan ya fi tasiri?
Gaskiya akwai, sister. So samu ne za mu ce akalla wata 6 kafin mace ta samu juna biyu. Ya zama da cewa ta kula da jikinta gabaki ɗaya. Kowane matsala ne an ya kau kafin ta samu ciki. Saboda tun daga wata 6 nan akwai abubuwan da za a yi a gyaggyara, abubuwan da za a shawarce ta ta yi, akwai abubuwan kaza. So da so samu ne a ce wata 6 kafin mace ta samu juna biyu a yi wa'annan. Idan ba samu wata 6 ba, ko wata 3 ne, kin gane? Ai ƙoƙari. Ai su yanda duniya ta ci gaba, su suna ma da clinic ne. Kin san da muke zuwa antenatal ko wurin awo ko? To su akwai abin da suke cewa preconception clinic.
Ikon Allah.
Wato clinic ne, amma ba wai zaki je mai saboda kina da juna biyu. Zaki je clinic ne kawai saboda kina da kin kudirci niyya kina so ki samu juna biyu.
Niyya. Kina so ki samu
Sai ki je, ko da baki da matsala ba, sai a baki shawarwari a ce to, saboda aikin san ko da shawaran ciki da haihuwa ne ko abu ne da ba rana ɗaya ake yin shi. Za a yi ta tunatarwa, za a yi ta tunatarwa, za a yi ta tunatarwa. Abubuwan damuwa, tana wasu tana da taraddudi, za ta ce na ga wata makwabciya ta da ta samu juna biyu ta sha wahala. Idan ta je wurin masana, ko ba haka ba, wanda suka kware abubuwan, za su ce eh, wata kaza ne, wata ba kaza ba ne. To su haka suke, suna da clinic da ake cewa preconception clinic. Za ku je a baku shawarwari da ke da mai gidan duka, saboda ku san yadda za a tafiyar da harkan ciki da haihuwa gabaki ɗaya.
To yanzu wani hanzari ba gudu ba, kafin in tsinke ki. Mu nan yanzu alal misali idan mace ta niyyar haka, ba mu da irin wannan clinic din? Ko dai ana dan shirin haɗa mana haka? Ya kamata mu ma dai a ɗan yi ƙoƙari a ɗan haɗa mana irin wannan clinic din.
Eh to, kinga kamar a nan babban asibiti mu na Shika, muna da team, wato Likitoci kenan ko da su harkan su kenan. To ni ma alhamdulillah ina cikin wannan team din.
Masha
To abin da muke ƙoƙarin yi shine muna so ya zama na mu ma akwai ranar da idan kika zo ko kin san kawai wannan abin za a yi miki, abin da ya kawo ki kenan.
Abin ya kawo
Amma har ila yanzu da yake an hidindimin da yawa, yanzu a halin yanzu shika tun daga ranar Litinin har ranar Juma'a dole ana ganin masu juna biyu. So yanzu a samu ma lokaci kayyadajje da za a riƙa ganin waɗanda su kuma kawai shawarwari za a ba su shine har yanzu ba mu samu ba.
Cewa ga wanda ma ba su samu ciki ba.
Amma a yanda muke a ranar Alhamis da zaki zo shika, kika zo kina da neman shawarwari ko kuma kina da wata damuwa da za a yi miki, definitely za mu ganki sannan a baki shawarwari. Idan za a haɗa ki ma da wasu likitocin ne ko wasu experts ɗin ne ko wasu nurses ɗin ne, duk za a yi miki. Amma muna sa ran da iko Allah za mu samu wannan abun nan ba da jimawa.
Allah ya ida nufi.
Amin ya
Gaskiya wannan babban abu ne, Allah ya bada iko tabbatarwa. To yanzu likita ta gaya mana cewa ya kamata akwai abubuwan da za a kula da su. To wasu irin abubuwa ne a wannan wata 6n in so samu ne kafin in samu ciki ya kamata in kula da su?
Gaskiya abubuwa ne suna da ɗan dama. Kin gane? So saboda haka za mu ɗan raba su ya zama suna da kashi-kashi. Kin gane? Idan da zan fara da kashi na farko shine wanda ba wai ma haka na kurin ta zo neman shawara ba ne. Ai kin san sister, muna da waɗanda dama kila tana da ciwon hawan jini ko tana da ciwon zuciya ko tana da ciwon siga ko tana da ciwon sikila ko tana da ciwon ƙoda ko tana da cutan Sida, HIV AIDS kenan ko?
Ƙoda. Sida. HIV,
Yawwa, kin ga wa'annan abu ne yasa na lissafto su. Muna tare da wa'annan mutanen, kin gane? Ba wani abu ba ne zaki ce sai kin je nesa. A cikin dangi kana da su. Kuma kin san yanzu canji ya kawo mana. A da hawan jini sai an kai irin su shekara 50, mu dai zamanin su kakanninmu sai shekaru ya miƙa sannan sai a ce ai dama an san ciwon wanda shekaru ya miƙa ne. Ciwon suga ma haka. Amma yanzu ɗan shekara 1 ma yana iya fama da hawan jini da ciwon To shi zaki ga yanzu canji ya kawo mana da yawa daga cikin matan da suke zuwa suna ma da ƙudurtar samun ciki na farko, za ki ga already suna da irin waɗannan matsalolin.
Sosai.
Kin ga ashe dole ba za mu rinka tunani kamar yadda muke yi a da tunda yanzu mun fara ganin su ga ta kuma tana munzali shekarun da dole za ta ɗauki ciki.
A da,
To dole a irin waɗannan a rinka ba su kulawa na musamman. Dalili kuwa, kin gani yanzu a ce kamar hawan jini ɗin ko ciwon siga, kin ga ko ciwon siga. Na farko dai kamar ciwon siga, idan siga yayi sama, na farko zai ma iya hana yiwuwar ta samu cikin tun farko. A yi ta kokarta, a yi ta dagewa, a yi ta dagewa, amma ba za a ci magashi ba saboda kawai ciwon siga ba a samu yayi daidai yadda ya kamata ba. Shi yasa ake sa su riƙa duba sigan nasu ba a ga yayi daidai ko bai daidai ba. To yanzu akwai ma gwajin da ake musu na jini duk wata 2 zuwa wata 3, ana ce mishi glycated hemoglobin. Shine sai ya nuna cewa a cikin wata 3 da suka wuce sigan ki yayi yanda muke so, ba laifi. Saboda ko da suna dubawa a ce da safe da yamma ko idan sun ci abinci, tsakankanin lokuta ba mu san ya sigan ya kasance ba. To shi yasa idan aka yi shi wannan glycated din shine sai ya bada wato estimate, kayyadin na wata 3 nan gaba ɗaya, a ce sigan ki eh alhamdulillah an dan samu yanda ake so. To kin ga na ce miki zai iya hana ta samu juna biyu. To ko da ta samu juna biyu, zai iya ta samu ɓari saboda siganta bai daidaita yanda ya kamata. In bata samu, bata yi ɓari ba, za ta iya da ciki ya shiga zuwa wata 5 a fara magana siga yana da wahalan ai control ɗin shi, ko kuma da an fara duba ciki daga wata 5, wata 6, sai a ce kai, ɗan nan yana girma, girman ya wuce na munzali. Shi yasa aikin san kullum ka je awo za a duba ciki a kayyada a ce Eh yawwa, yanzu watan ki 6, eh gashi na kiyasin cikin ya kai kamar wata 6 ko kuma to yanzu masu siga, idan siga bai daidaita ba, idan watan ta 6, ke kanki daga gida sai ta ce makwabta sun ishe ni da surutu, sun ce wannan cikin kamar wata 9, Yaushe za a haihu?
duba nauyi. 9.
Girma ne. yaron Sigan da yaron yake sha ne a ciki zai sa cikin ya girma ya girma.
Girma yayi yawa.
Kuma ba kawai iya girma bane ba, shi fa yana ma jinjirin illa.
Illa.
Shi ma yana ma jinjirin illa. Yaro zai iya ya samu matsala a lokacin haihuwa, matsalar numfashi, shi ma zai samu matsalolin siga. Su maimakon sigan ɗan da an haife shi ya yi sama irin na uwan, sai sigan shi sai ya ƙasa sosai, saboda a lokacin da yake cikin uwarsa, uwa take bashi sukari.
Ayya.
Shi kuma nashi gaɓoɓin jikin ba su yi gwaɓi ba, bai da nashi me ake ce mishi store ɗin ko, kin gane, bai yi storing siga a nashi jikunan ba.
Ƙwarin producing sugar. Ma'adani.
Yau ma'adani, bai da ma'adanin siga da yawa. So kina raba ɗan da uwa, shikenan sai sigan shi ya ƙasa.
Crashing ya
Kuma kin san kuma ko masu ciwon suga sun sani, ana ce musu cewa da siga ya ƙasa gara ya sama, saboda in ya ƙasa ƙwaƙwalwa yake shafa, nan da nan sai a rasa mutum ba da jimawa ba.
Gara ya
To kin ga wa'annan yaran kuma su ne suke ƙara dalilan da zaki ga a ce yaro tun wata shekara 1 wai shi ma ya fara fama da ciwon suga. Mafi yawanci wanda suka zama Iyayensu suna da ciwon siga da ba a yi controlling ba, a ƙayyada shi yadda ya kamata a ciki, su suka fi samun irin wani matsalolin. To kin gani, duk me ya kawo haka? Saboda tun kafin ta samu juna biyu ba a gyara sigan yadda ya kamata. Haka shi ma hawan jini. Shi hawan jini ba lallai wasu zaki ga maganin da suke sha ne zai iya ma yaro illa, ko kuma idan tana da hawan jinin ki ga ta samu matsaloli, kamar a ce uwan ya fisge, abin da muke ce ma abruption, sai ki ga kawai daga wata 6, wata 7 ta fara zuban jini, sai ki ji an ce ai dan ma ya mutu a ciki, kin gane? Ko kuma in wannan bai faru ba, sai ki ga ta daga hawan jini ta zo ta samu shi tsinkau tsinkau ko kanin tsinkau tsinkau, saboda ai a cikin abubuwan da ke sa mace ta samu tsinkau tsinkau ko kanin shi, hawan jini yana daga cikin manya manyan dalilin da ke sa mace ta samu pre-eclampsia, kin gane? Ciwon zuciya, wata za ki ga tana da ciwon zuciya, kila tana dan iya da kai kawunta, babu damuwa. Tana ɗaukan juna biyu, ai kin san juna biyu akwai nauyi. Mu abin da yasa ba zai ka rinka jin shi ba, saboda baka da wani damuwa. Amma wadda take da ciwon zuciya, daga ɗaukan cikinta sai ki ji ta fara haki, ta fara haki, ba ta iya bacci da daddare, tana neman numfashi. Wasu in ba a hankali ba, da yawa su a rasa rayukansu, ko wata ukun farko, ko kuma ciki ya miƙa, ko makamancin haka. Wasu hasali wasu sukan zo saboda yanayin da suka shiga, dole sai dai a zubar da ciki. Wani me ya kawo haka? Saboda ba a daidaita matsalar jiki bai shirya ma ɗaukan ma ciki ba, kin gane?
Jiki bai shirya ma ɗaukan wannan cikin ba.
Yanzu masu cutan kanjamau, ai abin nan yanzu ai mun san cewa da yawa daga cikin masu cutan kanjamau, idan da za su yi duk abin da ya kamata, ba lallai ba ne su haifi jinjiri da yake da cutan kanjamau. To amma daga cikin manya-manyan abubuwan da zai hana ta haifi jinjiri mai samun cutan kanjamau shine ya zama da ita ma nata cutan kanjamau tana shan magani, kuma an gwada an ga cewa yanzu level din nata yayi ƙasa sosai har ba a ganin shi a cikin jini. To shi ne sai kiga tun daga samun ciki, da ikon Allah ta ci gaba da shan magungunan ta, ba matsala, har Allah ya ba ta ikon ta haifi ɗa da baya da cutar kanjamau. Amma da za ta shiga cikin tun farko, alhali shi wannan virus din yana sama, bai riga ya yi ƙasa ba, kin ga an shiga matsala.
Ba a daidaita wannan
Haka da su masu ciwon sikila. Kin san babu abin da ya fi kashe masu ciwon sikila, ni dai a nawa sanin ko dan fage na ne, irin a ce ɗaukan juna biyu, wani mummunan hatsari suke shiga. To amma da za a yi abin da ya kamata, a kula da su, a magance magunguna, a ce a yi kaza ka a yi kaza, a yi kaza, sai ga da iko Allah in suka samu juna biyu za a je sannu a hankali, sannu a hankali, har Allah ya sa a cimma gashi. Tunda kin san su ba masu haihu da yawa. Saboda ko in ana cewa sira'i ne haihuwa ko, to ban san me za a kira na wanda mai ke da ciwon sikila ba in ta ɗauki juna biyu.
Ciwon sikila.
Gaskiya ban san me za a kira shi ba. To shi yasa irin su ne ya kamata dole su zo asibiti a kula da su yadda ya kamata tun kafin su samu juna biyu. Duka kowane sashi na jiki fa yana da wannan ciwon asma shi ma. Akwai wanda kinga suna da ciwon asma, suna sha magunguna har da ƙwaya kullum kullum. Kuma da a ce yanzu za su ɗauki su juna biyu da farko farko ne, sai kiga asman ya zo an kasa ma shawo kan shi kwata kwata. Kin ga ai an shiga damuwa. Kin gane? Ya ƙara yiwuwar su yi ɓari ko su samu wasu matsalolin kamar su pre-eclampsia din idan ciki ya miƙa. To amma da za a kula da duk waɗannan abubuwan kafin a samu juna biyu, duk zai yi tasiri, zai taimaka da ikon Allah.
Alhamdulillah. To, sai abu na gaba, kusan likita alhamdulillah ta taɓa mana duk kusan sashinan ɓangarorin jiki wanda za a iya samun wani damuwa wanda ya kamata a ce kuma a kula da su kafin mace ya zama ta ɗauki ciki. Gaskiya wa'innan bayanai ne masu tsada wanda wallahi ba ko ina za a same su ba. Allah ya saka da alkhairi. To game da ki mana bayani kamar irin masu hawan jinin, masu shugan, to akwai wasu kamar da irin magungunan da mata za ki gani wata tana shan wasu magunguna. To idan tana da ciki, akwai wasu abu wai tana shirin ɗaukan ciki, akwai wani abu ne da ya kamata ta yi akan wa'innan magungunan? Ko dai kawai sai dai ta zuwa clinic ɗinta na masu magani tana afa magungunan ta har a ce lokacin, ko akwai wani abu da ya
Kin ga sister, babban matsalar da muke da shi kenan. Saboda yanda kika ce ba mu da wannan clinic ɗin na preconception ɗin nan, kuma babu faɗakarwa. Sai ki ga mace tana da hawan jini, kila da ta yi haihuwan fari ta samu tsinkau tsinkau. Kin san da yawa daga cikin wanda suka samu tsinkau tsinkau, cikin 'yan shekaru ko 'yan watanni sukan iya su ci gaba ya zama masu hawan jini da'ima, wato su zama masu hawan jini ko da ba tare da juna biyu. To sai kiga tana shan magani na hawan jini. Lokacin da za ta zo asibiti, cikin ma kila har ya kai wata 4. Me kike sha na hawan jini? Sai ta ce tana shan mai kan kadangare. Shine wani Moduretic ko ba shi ba ne, ko Bendro ne, ko mai Bendro ko Moduretic ko yawo mai kan kadangare.
Moduretic ne.
Kin ga da a ce akwai wannan clinic ɗin da ya kamata ko, saboda ta san tana da hawan jini, tana shan magunguna, ko kafin a ƙoƙarin samun juna biyu ya kamata ta je asibiti a bata shawarar yadda ya kamata. To, Amma da kwai kuma wani abu kuma da ke kawo wannan matsala shine mutanen ma ba lallai bane su yi family planning. So ita kanta ba za ta iya ƙayyaje miki lokacin da cikin zai shiga ba, ko baki gane ba?
Tabbas.
Mafi yawanci matan Yawwa, kawai tana shayarwa ne take samun abin da muke cewa lactational amenorrhea, wato madaman tana shayarwa al'ada baya zuwa mata.
Accidental kawai yake shigewa abinci.
Amma da zaran ta yaye wata ɗaya, wata 2, kila in ta gama jinin kenan, wata sai da ta saba, ko ba haka ba? Shi kenan. To kin ga ai wannan duk ba a shirya mishi. So duk wannan shirin ana iya a yi shi yadda ya kamata ne idan har an yi family planning, saboda a lokacin da aka gama dudduba ki komai da komai, aka ga kin shirya shi, ta ce to yanzu sai ki daina yin family planning ɗin, ko ba haka ba? Kin gane? To kin ga anan ne kuma family planning ɗin zaka gane cewa idan yarinya, idan mace shekarunta tana munzalin cewa ba ta son ta yi tazara da yawa, akwai family planning da ya kamata a shawarce ta ta yi. Akwai wanda su kuma mun san cewa idan aka yi, akwai yiwuwan kafin yiwuwan samun cikin ta ya dawo zai iya kai ko kusan shekara ma, ko ba haka ba? Yawo. So irin wannan duk abu ne da idan kika je family planning ya kamata a tantance kafin a baki wurin masana.
Wurin masana. wurin Masana kuma.
To amma idan ke kika je kika afa abinki, yaushe kika san wayannan abubuwa? Baki sani ba, ko ba haka ba? Yana kike ji wata ta ce ta yi depo so ɗaya, ta yi ko depo so biyu, ta yi depo so uku, yanzu har yanzu shekara guda kina al'adan ta bai zo. Kin ga da an je wurin masana an yi shawara, za a ce a kai, in har kina cewa hutawa zaki kamar wata 3, wata 6, gaskiya ba depo zaki ba, kaza zaki, ko ba haka ba, sister? Kin gane? To idan yanzu duk wannan abin a shirye aka yi, yanzu wadda ba ta da wata damuwa, ko ciwon hawan jini ko siga ko zuciya ko sikila ko makamancin haka, ba zan ce mata dole dole sai ta yi family planning. Amma kin ga masu wa'annan matsalolin dole sai family planning, saboda kada ciki ya shiga musu ƙaƙa ba tare da sun shirya ba. Yanzu mu dawo ga wannan ita mai hawan jinin. Idan ba ta yi family planning ba, za ta san lokacin da ciki zai shiga mata ba. Kila dama jininta yana mata wasa. By the time ta zo asibiti, kila cikin ma har yayi wata 3. To kuma me yasa muke son ta san lokacin da ciki ya shiga? Saboda duk wani abu da zai ma ciki tasiri ko zai ma ciki illa a wata ukun farko, ko ma wasu su ce wata 2n farko yake wannan illa, shine a turanci ake cewa period of teratogenicity. Kin gane? Akwai magunguna ko na bature ko na gargajiya ko wanda zaki afa da kanki, dukka akwai wanda suna iya yin wannan illa. Za su iya su kawo illa ma baby, yanda ko a haifi ɗan ki ga da naƙasu sassan jiki da yawa, ko kuma zan ce idan Allah ya so ta da rahama, ko saboda jarrabawan kala kala ne, sai ki ga ta yi ɓari maimakon ɗan ya ci gaba da girma da wasu irin manya-manyan illoli, matsala a zuciya, matsala a idanu, matsala a hanta da ƙoda da makamancin haka. To akwai magunguna da yawa da suke irin wannan illa. Yanzu ita wannan Moduretic ɗin nan, ai akwai abin da take da shi wanda ba a son wadda take da juna biyu farko farkon ciki, wasu ma har idan cikin ya miƙa ya zama suna shan shi. Shi za ki ga duk wanda take da juna biyu kuma tana shan makamancin haka, ya kamata abin farko, idan ma ya kama ba za a iya a canza mata tun kafin ta samu juna biyu, a canja mata magani, saboda kamar shi Moduretic in zai mai ƙodar jinjiri, jariri illa, ko ba haka ba? Kinga idan ba ta yi ta ji ta nemi shawara, ai ba za ta san waɗannan abubuwan ko? Yawwa. Yanzu su ma na masu ciwon siga, kin gane, zai iya yiwuwa tana kan wasu magunguna. Mafi yawanci wanda suke da ciwon siga da ya jima, ana ba su alal misali maganin da ake cewa lisinopril, saboda siga idan ta jima tana iya ma zuciya da ƙoda illa. To sai akan ba su wannan maganin lisinopril su riƙa sha kullum. To amma yanzu wadda take da shirin ɗaukan juna biyu, ba a son ya zamana tana shan lisinopril, saboda zai iya yi ma jinjiri illa. Kin gane? Yanzu masu ciwon sikila, yanzu ci gaba ya kawo mana da yawa daga cikin su wanda sikilan yana jigata su sosai, ana ba su wani magani mai ƙarfi da ake cewa hydroxyurea. Yanzu idan mace tana shan hydroxyurea ɗin, ya kamata daga wata 3 zuwa 6 kafin ta samu juna biyu ya tsaye da shi. Sai dai idan an ga la mahala tsaye da shi ɗin zai sa ta shiga hatsarin da har sai ya fi na cikin. Dole irin wannan ba zai yiwu a taɓa musu. Amma duk wannan ba abu da za ka yi kai kaɗai ba ne. Ba ina faɗi ba ne saboda yanzu idan kina da sikila kina shan hydroxyurea sai kawai ki daina sha saboda kina shirin samun juna biyu. Ba haka ake yin shi ba. Likitoci ne za su duba su ga cancantan ki daina shan maganin, ko kuma a ce kai, in ta daina sha hatsarin da za ta shiga har sai ya fi na hatsarin a ce tana sha ya ma baby illa. Saboda kin san mu a ka'idan mu kullum uwa ta fi ɗan da ke cikin ta daraja. A ceci rayuwar uwa ya fi amfani akan a ce za a ceci rayuwar ɗan da bai riga ya zo duniya. Kin gane? Yawwa. So kin ga wa'annan magunguna duk ya kamata a ce mace ba ta shan su. Za ki ga mafi yawancin magungunan hawan jini Su nifedipine, labetalol muka fi so mu riƙa ba masu juna biyu, saboda bincike ya nuna su wa'annan ba su cika yin illa ma ciki. Amma wanda aka kuma mafi yawancin mutane suka saba sha, irin su Moduretic ɗin nan, su lisinopril ɗin, ba a san mai juna biyu tana sha, kin gane? To banda wa'annan akwai kuma abin da ake cewa folic acid. Shi wannan ne yanzu ya kai ga tunda ba wai kana samun su lokacin da ya kamata ka same su ba ne ba, sai dai kawai ta ce likita ai kawai sai al'ada bai zo ba, kawai na je na yi PT aka ce ashe ciki ya sha. To saboda irin wannan ne da na ga mata, in kika zo min kuma wani dalili, zan ce fara shan folic acid, tun ba ina ga baki a family planner ba, yanda idan ma cikin ya zo da ikon Allah ana cikin sha. Wasu ma saboda yawan ɗaukan ciki zaki ga yau haihuwa, gobe jego, jibi ciki, kin gane? Jinin su yayi ƙasa sosai, hatta iron ɗin nan yayi ƙasa a jikin so zaki ga wasu dole su riƙa shan iron da'ima, kin gane? Sai sa kin ga yanzu ko a bincike ai ana cewa ko lokacin da kike 40 ɗin ya kamata ki bar shan iron saboda level ɗin ya koma yanda ya kamata a jikin ki. So duk abubuwan da ya kamata a kula da su kenan. Kin ga a cikin duk waɗannan abubuwan, ko da ba mutum na da komai ba, folic acid ɗin nan ya kamata tun kafin a ɗauki a ciki ya zama da mace tana shan shi akalla wata 3 kafin ta ɗauki ciki, saboda a cikin duk abubuwan da muka san yana tasiri, ya fi kusan kowanne. Yana rage yiwuwa a haifi ɗa masu illoli a jiki, tun ba illolin da muka sani irin na matsalan baya, matsalan abin da ake ce ma spinal cord ba, ki ga yaro a ce an haife shi yana da maƙoƙo a bayansa, ko kuma irin matsalan ƙwaƙwalwa da matsalan kai. Yawa yana tasiri sosai.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ga lokaci da yana ta ɗan doso mu, amma akwai abu guda ɗaya da zan so likita ta ɗan yi mana bayani a ɗan cikin ƙarancin lokaci game da irin shi wannan shirye-shiryen. To ya maganan ƙwaƙwalwa a natsuwan ƙwaƙwalwar mace kafin ta samu ciki, akwai wani yana da wani tasiri da a ɗan kula da hakan?
Gaskiya ai yanzu abin da ke cewa mental health kenan ba, ai yanzu ana magana abin nan bayan da fiye da yadda kike tsammani, saboda yanzu juriyar mu ya rage, bai kai irin na iyayenmu da kakanninmu ba, saboda yanzu bincike ya nuna hatta stress, wato damuwa na zuci kenan, ko ba wai na gabbai ba nake magana, idan ya yawa yana iya kawo matsaloli da yawa da ciki, yana iya kawo ɓari, yana iya kawo matsaloli mabambanta. Ta za ki ga akwai idan dama kina da matsaloli na tunanin ƙwaƙwalwa da matsalolin ƙwaƙwalwa, ya kamata a je wurin likita saboda ya duba ya ce to yanzu kina iya ki ɗauki juna biyu. Ba wannan dalilin kaɗai ba ne ba, su ma suna shan magunguna masu ƙarfi waɗanda suna iya yin ma jinjiri illa idan a ce an samu juna biyu. So likitan kwakwalwan da likitocin tunanin matsalolin tunanin zuci da makamantan haka, wato psychiatrist da psychologist, su ya kamata duk za su dudduba su gani to za mu iya mu canja wannan magani, ko kuma a ce in ta daina shan maganin za ta shiga mummunan hali, a'a a ci gaba, ko kuma a canza shi makamancin haka. Yanzu baki misali, yanzu akwai masu matsalan farfaɗiya ai, kin gane? Idan da suna shirin ɗaukan juna biyu, za mu duba mu gani yaushe ta samu matsalan farfaɗiya, shi fa ta faɗi ta yi wannan jijjigan nan, yaushe ta yi shi. Idan har ya kai shekara 2, kila likita zai iya duba ya ce to mu gwada mu gani idan aka cire ta daga maganin ko zai sake dawowa. Idan bai dawo ba, a ce to kila za ta iya ta ɗauki juna biyu ba tare da tana shan wani magani ba, amma za ta ci gaba da ganin su, alal misali, kin gane? Ko kuma a'a mu canza ta zuwa, tunda akwai magungunan da yanzu bincike ya nuna cewa illan su bai kai wanda muka sani na da ba. To kin ga duk wannan tare da su ne. Hasali za ki ga idan muna irin wannan, ba likitocin masu duba juna biyu kaɗai suke yi ba, za a kira likitan ƙwaƙwalwa, za a kira psychiatrist, za a kira psychologist, duk wani fanni da ake da buƙata, saboda ba za mu yi mu kaɗai ba. Kin ga mu ba ƙwarewar mu kenan ba akan harkar ƙwaƙwalwa, saboda haka ba za mu suka tsananta a matsalolin su ba. Kawai ba za ki zo sai in ce miki ki daina shan valproate ba, alal misali, saboda idan na yi katsalanda kina iya in daina baki valproate kafin ki kai gida ma, ko kuma shigar rana a dawo da ke a cikin kwana kina ta jijjiga ko makamancin haka. Idan ba haka ne ba a rasa rai, kin gane? Shi yasa dole a kula da wayannan abubuwan, kuma ba mutum ɗaya yake yi ba, tare da likitoci mabambanta ake yin irin wayannan abubuwan.
Na'am. To alhamdulillah, gaskiya ba za mu ce kuma ba sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayanai na masana, ƙwararrun bayanai game da wannan lamari. To insha Allahu.
Akwai dai wasu abubuwan da mu yi ba, ina ganin a zango wannan kashi na gaba sai mu ɗan a cikin su.
insha Allah In Allah ya kai mu kashi na gaba, da izinin Allah za mu yi ƙoƙari mu ɗan yi tsokaci a kansu, saboda lokaci yana nuna mana yayi, kuma kamar yadda aka ce lokaci ba a jira sai dai shi ya jira, ko shi bai jira sai dai a jira shi. To muna mai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen wannan sashi namu a yau. Allah Ubangiji ya saka mu likita da alkhairi. Allah ya yi wa zuriya albarka.
Sannan ga masu tambayoyi, akwai numban WhatsApp ɗinmu da muke sawa. Insha Allahu zan ƙoƙari za mu sa shi, sai a kira. Za ku gan shi ƙasan screen ɗinmu da izinin Allah, wanda za a rinƙa tuturo mana tambayoyi, sai ku tura, sai mu amsa muku a darasinmu na gaba insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na rasa number ne su tayi.
Ka kashe?
Subhanallah. Wai ɗaya ta.
A yanke.
Ni na ɗauka number akwai wata takardar da take a ciki, ashe ba ita na ɗauko.